Da siffofin Allah da makamantan haka, da kuma wadda take da Qur'ani, fakar ruqyati bi zalika. To ai kama ai wa mutum ruqya ne da Alqur'ani, ko ai mai ruqya da addu'a mai kyau ko sunayen Allah ko siffofin Allah. Wannan kwatun da ya halatta, to a rubuta wannan din ma a rataya babu laifi. Kun ji, wannan shine fatawar da su waɗannan malamai na ɓangaren nan da malai yake tattaunawa suka bayar. Qultu, sai shi Malam Salim sai ya ce, wa huwa zahiru ikhtiyar Ibn al-Qayyim. Wannan magana ita ce zahirin abin da Ibn al-Qayyim ya zaba. Haka ainihin wato take a nan cikin littafin shi At-Tibb Nabawi, zahirin abin da shi ma ya zaba kenan. Jama'a, kun fahimci maganar farko na malamai daga cikin wannan ɓangaren? Su suka ce ya halatta a yi laya ta Alkur'ani ko ta sunayen Allah ko siffofin Allah, domin mai ai asali ya halatta a kama goshin mutum ko ai mai addu'a a tofa mishi Qur'ani ko sunayen Allah ko siffofin Allah. To tunda ya halatta ko a rubuta a rataya ma duk ɗaya ne. To da aka ce ga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai wannan laya shirka ce, wato laya shirka ce, sai suka ce a wannan hadisi yana magana layar da za a je a yi ta da kan zabo ko da sunayen aljanu ko kuma makamantan haka. Wa qala ta'ifa, to wasu ɓangaren na malamai ko cewa suka yi la ya juzu zalika, yin haka bai halatta ba, a yi laya ta Alkur'ani ko sunayen Allah ko siffofin Allah a rataya. Su kuma waɗannan suka ce bai halatta ba. Wa bihi qala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas. Wannan ita ce magana da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas suka faɗi. Wa huwa zahiru qawli Huzaifa. Wannan magana zahirinta yayi daidai da magana Huzaifa ya faɗi cikin sahabbai, wa Uqbah ibn Amir, da Uqba dan Amir, wa Ibn Ukaym, da Ibn Ukaym. Waɗannan dukkan su sahabbai ne, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda. Wa bihi qala jama'atu min at-tabi'ina. An samu wasu ɗimbin jama'a cikin tabi'ai sun ba da fatawa da irin wannan maganar. Minhum, daga cikin su akwai ashabu Ibn Mas'ud, akwai almajiran Ibn Mas'ud. Dan haka a can baya kuka ji an ce kana Ibrahim yakrahu, Ibrahim an-Nakha'i din yana kyama, ai yana daga cikin almajiran Ibn Mas'ud. Wa Ahmad fi riwaya, da kuma Ahmad a cikin wata riwaya wadda muke ishara ɗazu, sai ya ce ikhtaraha kasirun min ashabihi. Mafi yawancin almajiran Imamu Ahmad sai suka zaɓi wannan riwayar da ta zo daga Ahmad, wadda ke cewa yin layar Qur'ani ko sunayen Allah ɗin bata inganta ba. Waje zama bi zalikal mutaakhiruna, waɗanda suka zo daga baya ma cikin almajiran Imamu Ahmad ko mabiya mazhabin Hanbaliya sai suka yanke cewa ma wannan magana ma ita ce ma tabbatacciya, waccan da ke cewa Imamu Ahmad ya ce ya halatta ma bata tabbata ba. Sai suka yanke wannan ce kawai daidai. Wahtajju bi hadisi, suka kafa hujja da hadisin inna ruqa, lallai yin ruqya, wata ma'ima, da yin ainihin layu, wattiwala, da kuma sihiri da mata ke wa mazajensu, shirkun, wannan ainihin shirka ne. Wa ma fi ma'anahu, da kuma ainihin wato hadisan da suka zo waɗanda ke ɗauke da irin wannan ma'anar. To dan kan mu tafi da nisa ka a fahimci kuskure, babu shakka a nan ruqya wannan da hadisi yake faɗi, yana faɗin ruqya ta shirka ne wadda ake roƙon ainihin wato sarakunan aljanu su ainihin ba da lafiya, ko kama sunayen sarakunan aljanu ana tawassuli da su ko makamantan haka. Ba don komai muka faɗi haka ba saboda an samu nassoshin hadisai ingantattu a cikin Sahihu Muslim da makamantansu, su Abu Dauda, an tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ruqya, mala'ika Jibril ya ne mai ruqya, Aisha ta ne mai, Annabi ya koya sahabbai da sauransu. To amma ita tama'imu laya ba a samu irin waɗannan hadisan ingantattu waɗanda za su rage mata faɗi ba a wannan hadisin, don ina son ku fahimci wannan hadisin da kyau ne. Sannan haka tiwala, mace ta je tewa mijinta wani magani wanda zai sa ya ƙaunace ta ƙaunar da ba zai sake wata ba sai ita. To wannan ma iya wannan hadisin manzo Allah ya bayyana cewa shirka ne. Babu wani hadisi da ya ce akwai wani nau'i na wata hanya da mace za ta yi wa mijinta magani irin wannan dan ainihin ya so ta ita kadai, kuma ya ce hanyar ta halatta, ba a samu wannan hadisin ba. Don haka waɗannan abubuwan guda uku da suka zo a cikin hadisi, tiwala shirka ce, babu shakka, babu wata da ta halatta. Tama'im shirka ce, babu wata da ta halatta, tunda ba a samu wani nasi ba. Malam zai zo yi mana ishara a kai. Amma dangane da ruƙuya fato an samu wasu hadisai waɗanda suka zo suka rage faɗin wannan maganar da ta zo. Na haka ruƙuya akwai wadda ta halatta.
To sai yake cewa fa inna zahirahu al-umum, domin zahirin wannan hadisin yana magana akan umumin cewa tiwala laya kawai, cewa ya laya shirka ce. Lam yufarriq bayna allati fil qur'ani wa ghairihi, bai bambance tsakanin layar da aka yi ta da qur'ani wa ghairiha, da layar da ainihin wato aka yi ta ba da qur'ani ba. Hadisin bai bambance ba. Bi khilafin ruqya, bi khilafin ruqa, ya ce sabanin ainihin wato ruqa, faqad farraqa fiha, annabi yayi bayani ya bambance tsakanin ruqa ta shirka da kuma wadda take ainihin wato ta musulunci. Ko kun fahimta jama'a? Wa yu'ayyidu zalika, ya ce na daga abin da ke karfafar wannan maganar da muka faɗi cewa laya kowace iri bata halatta ba, anna sahabata alladhina rawaw alhadith fahimul umuma, sahabban da suka ruwaito hadisin annabi ya hana laya sun fahimci cewa laya kowace iri annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin hana. Kaga wannan yana daga cikin abin da ake kiran mutane zuwa gare shi, cewa idan za ka fitar da hukunci ka dubi mecece fassarar malaman farko. Fassarar malaman farko a nan su ne waɗanda gashi su suka ruwaito hadisin cikin sahabbai, gashi suna fahimta cewa lallai laya ko ta ƙur'ani ko ba ta ƙur'ani ba, fahimtar su ga hadisin ta nuna annabi bai bambance ba, don haka su ma ba sa bambancewa. Kama taqaddama an Ibn Mas'udin, kamar yadda ya gabata daga Ibn Mas'udin, shi ya ruwaito hadisin kuma. وروى أبو داود عن عيسى بن حمزة قال دخلت على عبد الله بن عكيم وبه حمرة. الإمام أبو داود يا رويت حديثي daga ainihin wato Isa ɗan Hamza. Shi Isa ɗan Hamza tabi'i ne, ya ce na shiga wurin Abdullahi ɗan Ukaim, shi kuwa sahabi ne, wa bihi humra, majaujara ta fito mishi, wato majaujara abin nan kamar wani wuri ya yi ja haka, kamar mele ya yi jawur, alama cewa akwai ciwo a wurin. Faƙultu, sai na ce, ala tu'alliqu tamima, ala gafarta malam, ba za ka rataya laya ba? Faƙala, sai ya ce, na'udhu billahi min zalika, Allah ya tsare mu game da laya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ta'allaka shay'an wukila ilaihi, wanda ya rataye wani abu to za a danganta shi, za a sake shi zuwa ga wannan abin ya tafi, tunda ya rataye wannan abin to ya tafi su karata can. Warawa Waki'un an Ibn Abbas qala utful bil mu'awwadhatayn wa la tu'alliq. Waki' ya ruwaito daga Ibn Abbas a zahiri a cikin Kitabuz Zuhud kenan, yake cewa Ibn Abbas ya ce ka tofa mu'awwazataini, birabil falaki da birabin nasi, in abu ya same ka karanta su ka tofa, wala tu'alliq, amma kakka daura su karaya kai karata. To jama'a, kun ji waɗannan maganganun da yadda mala ya ɗibo mana su gaba ɗaya. To kun ga adalci a cikin babin ilimi shine kar ka danne maganar da baka goyi bayanta ba, ka bazo su gaba ɗaya. Yanzu ya gama kasafta mana maganganun a faifai gaba ɗaya, to zai bayyana mana wacce ce maganar da take daidai saboda dalilai. Domin malamai na cewa innal haqqa yu'rafu bid-dalili la rijali. Ana sanin gaskiya ne saboda dalilai sun tabbatar da ita gaskiya ce, ba dan suwana da suwana ba. Don yanzu ba za ka iya cewa to an ce Aisha, ai an ce Abdullahi dan Amr, ai an ce Abu Ja'far, ai an ce Ibn Qayyim, ai an ce wane da wane. A'a, yanzu za a tantance a gane menene, don dama tun farko ai ya ce wa ilaika tafsilu as-sarih wa tarjihu sahih, zai bayani dalla dalla karara ko sannan zai tarjihi, zai nuna abin da yake daidai kuma zai nuna abin da ba daidai ba ne. Malam ya ce qultu, sai ni na ce, wato shi Malam Salim yake cewa mimma sabaqa ya tabayyanu ma ya'ti, daga abin da ya gabata to bayanan nan masu zuwa ga su kama haka. Awwalan, na farko, lam yathbut fi kitabati alqur'ani wa ta'liqihi wa ja'alihi bi tamimatin shay'un an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ka sani dai babu wani abu da ya tabbata dangane da rubuta Alqur'ani da rataya shi da mayar da shi ya zama laya, to babu abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal Lam yurid shay'un albatta. Yace ba ma wai tabbata ba, babu ma abin da ya taba zuwa gaba ɗaya inda daga manzon Allah ne. Yanzu maganganun guda biyu ne. Can mai yiwa akwai abin da ya zo bai tabbata ba, mala ya ce a'a, to bai tabbatan ba. Ya ce to yanzu ba ma ana nufin rashin tabbacin ba, ɗungurungun ma a ce ya zo daga manzon Allah ko ya tabbatan ko bai tabbata ba, babu, in dai daga manzon Allah ne. Game da a rubuta Ƙur'ani a mai da ita laya a rataya, daga manzon Allah babu, ko da ra'ifi, ko da mai raunin da bai tabbata ba ma, in dai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji abu na farko da yake tantance maka. Thaniyan, na biyu, laysa fil ahadith al marfu'a la sahiha wala dha'ifa ma yukhassasu ahadith an-nahy an at-tama'im, ko ma yukhassisu ahadith an-nahy an at-tama'im. Yace a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sahihan ba, ba ainihin masu raunin ba, babu wani abu wanda yake rage hukunci daga cikin hukunce-hukuncen da hadisai suka zo da shi game da hani game da laya. Ai mun ji ko hadisai sahihai sun zo game da hani game da laya, akalla dai nan mun ji guda biyu. Wancan gashi, man ta'allaka shay'an wukila ilai, man ta'allaka shay'an, kaga magana ce a buɗe. Can kuma da ya ce inna ruqa wat tama'ima. Yanzu waɗannan hadisan yadda suka zo ƙarara suka nuna cewa an hana yin laya, to babu wasu hadisai da aka samu sun zo ingantattu ko ba ingantattu ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke tabbatar da cewa akwai wani nau'i na laya da ya halatta. Walidha tabqa ahadithun nahyi an at-tama'im ala umumiha. Dan haka hadisan da suka yi hani game da layu suna nan yadda suke. Laya, laya kowace iri an hana. Akanat min alqur'ani am ghairihi, ta qur'ani ce ko ba ta qur'ani ba, waɗannan hadisai sun hana kai tsaye, to babu dalilin da zai rage faɗin wani. Salisan, magana ta uku daga cikin abubuwan da malam ke tabbatarwa ya tantance, ma warada an Abdullahi ibn Amrin la yasihu. Maganar da aka ce wai daga Abdullahi dan Amr dan As cewa ɗin nan ya halatta laya ta Alkur'ani ko yana rataya wa 'ya'yan shi ko menene, waɗanda ba za su iya hadda addu'a ba ya rataya musu, waɗanda suke iya haddacewa ya haddatar da su, ya ce wannan bai inganta ba. Ga maganar aka ce wa kana Abdullahi ibn Amrin yulakkinuha man balaga min waladihi. Addu'a ce wai Abdullahi dan Amrin yake koya wa 'ya'yan shi waɗanda suka balaga, sai koya musu baki da baki su karanta sai su haddace. Wa man lam yablugh katabaha fi sakkin, wanda kuwa bai balaga ba wai aka ce sai Abdullahi sai rubuta mishi a ɗan jikin allo, summa allaqaha fi unuqihi, sai rataya mishi a ainihin wuya. Mala ya ce fa hadhihi ziyadatun dha'ifa, wannan ƙarin da aka zo da shi na wannan maganar to mai rauni ne. Kun san abin da yasa ya ce ƙari? Saboda asalin addu'ar ta tabbata, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ko wata addu'a makamantanta, ita ce Abdullahi dan Amr din ya ruwaito, wannan ta tabbata. To amma daga ƙarshe sai aka ƙara da cewa to Abdullahi yana karantar da 'ya'yan shi da suka iya sai ya sa su haddace, waɗanda ke ƙanana ba za su iya haddacewa ba sai rubuta musu allo sai ya rataya musu. To wannan ƙarin ne mala yake cewa fa hadhihi ziyadatun da'ifa, wannan ƙari ne mai rauni. Jama'a kun fahimci magana? Dan kanka ɗauka hadda asalin addu'ar, ita addu'a ta tabbata. Ta'aliƙin da mai riwaya ya ce wato Abdullahi da ya ruwaito wannan hadisi yana haddatar da 'ya'yan shi ƙanana, ai manya balagaggu, ƙananan kuma ya rataya musu ita a wuya, wato a matsayin alluna haka don su rinka dubawa suna yi. A nan ma asali abin da aka faɗi kenan. Sai yake cewa to wannan ƙarin bai inganta ba, li'anna fiha Muhammad ibn Ishaq wa huwa mudallisun wa qad an'ana. Akwai Muhammad dan Ishaq wanda yake mutum ne in ya zo riwayar hadisi ya ga cewa akwai matsala a hadisin daga wanda yake ruwaito hadisin, ko ya katse sunan shi ya cire shi, ko kuma ya wata hikima ya kiraye shi da wani suna wanda ba shi ya kamata ba, amma ya alkunya, kamar sunan mutumin Muhammad sai ya kira shi da Abu Umar, wanda yana da ɗa Umar ɗin, sai zama kenan yanzu ba ƙarya ya ba amma ya magudi. To malaman hadisi suna da ka'ida cewa duk inda aka sami irin wannan mutumin ya ce an an, to ba za a karɓa ba.
To gashi kuma a cikin wannan riwaya ya ce an, dan haka wannan riwaya ce wadda take ainihin akwai rauni cikinta. To ɗan ƙarin ta'aliki ne kuma da zan yi nan, in ka koma cikin Abu Dawuda ka ga asalin wannan riwayar, abin zai baka mamaki. Asali yana rataya musu ne a matsayin sak, kamar yadda aka ce ana a matsayin allo, wato yana rataya musu ne yadda tana rataya a wuyansu. Wanda ya ga cewa ba zai iya ba, in aka rataya mishi shine yana tafiya yana duba yana karantawa ne a matsayin allo, ita ma ba a matsayin laya ba. Ashe kaga fassara abin da matsayin laya ko kuma a yi kiyasin yin haka ya halatta rataye laya ta Alkur'ani ko ta addu'a. Kaga nan kuma akwai ba a tsaya an dubi hakikanin ma'anar da saƙon ma ya zo da shi ba. Ina fata an gane. Kun ga waɗannan suna daga cikin hanyoyin da ake cewa a tsaya a fahimci ilimi a hakikanin yadda yake, ba don kuma ba baka fahimci abin asalin yadda yake ba sai ka yo kiyasi. Shi asalin abin ba haka yake ba, to kaga kiyasin da kai shi ma sai zama ya lalace. Ina fata an gane. To balle fa kuma ma duk gaba ɗaya gashi na mala ya tabbata mana wannan riwayar mai rauni ce. Haka abin yake. Zaka ga ƙarin raunin wannan in ka karanta littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, na tsammanin a mujalladi na 2 in ba na manta ba, haka kuma da littafin Alkalimu Tayyib takhrijin a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duk zaka ga bayanai dangane da tabbacin raunin wannan maganar. Rabi'an, na huɗu, amma ma auradahu al-Baghawi an Aisha radiyallahu anha, to maganar da Baghawi ya kawo daga Aisha kuma Allah ya kara mata yarda ɗin nan fa. Kun tuna wacce magana dangane da mecece laya? Aisha ta ce laya ita ce abin da aka sa kafin bala'i ya faru don a tura kaddara Allah. Kun tuna wannan magana ko? Wannan maganar mala yake cewa fa akhrajahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim fitar da wannan magana a cikin mujalladi na 4 shafi na 418 a cikin Kitabul Mustadrak ala Sahihain, wa sahahahu, kuma shi Hakim ya inganta ta. Wafaqahu adh-Dhahabi wal Munziri wa shaykhuna. Sannan al-Imam adh-Dhahabi da al-Imam al-Munziri da kuma shaykhuna, in kaji Salim ya ce shaykhuna ko kaji ya ce asadus sunna ko kaji ya ce Imamu asrina, yana nufin ash-Shaykhul Albani rahimahumullah, Allah ya gafarta musu. Kama fi Sahihi Targhib wa Tarhib, ya ce kamar yadda Albani ya kawo haka a cikin littafin Sahihu Targhib wa Tarhib a mujallar na 3 shafi na 500, ai na 350 a lamba ta 3458. Qultu, sai na ce kilahuma a kalamuha, maganar Aisha ba ta yi ta ba ne game da ingancin laya ko rashin ingancin laya, ta yi ne fi ta'arifi tamima, game da kawo ta'arifin bayani mecece laya. Don haka sai yake cewa walaisa fi bayani hukumiha, ba wai game da bayanin hukuncin laya te ba. Fatadabbar, don haka ka tsaya ka lura. Kun ji yadda malamai ke abinsu. Wato wannan magana ta Aisha ba wai Aisha ta kawo ta ba ne don ta nuna cewa laya ta halatta ko bata halatta ba. Magana ta tabbata daga Aisha, amma magana ta'arifi ne me laya. Sai Aisha ta ce laya ita ce abin da aka ɗaura kafin bala'i ya faru domin fatar wannan laya ta tare kaddara ta Allah. Don ka tsaya ka fahimci magana Aisha da kyau, Aisha tana suka abu domin cewa a sa wani abu kafin faruwar kaddara Allah don abin ya tara kaddara Allah. Aisha tana fassara manufar da ta sa ake sa laya, wadda wannan suka ce a fakaice. Sai ta ce in bala'i ya riga ya faru aka kawo aka sa, ba a kiran wannan laya, don sai dai a kira shi magani kuma. To ya ce don haka wannan, to kun ga wannan maganar fata Aisha ita ce aka ɗauka ake ta yayatawa tun tsawon lokaci cewa Aisha ma ta halatta sa laya in ta Ƙur'ani ce. Kaga fa'idar a rinka komawa almasadirul asliya, in aka faɗa maka magana ka koma asalin a ina ka ruwaito ta, kar ka ɗauki maganar da aka faɗi kawai da Hausa ko kuwa da riwaya da ma'ana. Amma in aka yi ihalar ka aka ce maka koma wuri kaza, to ka yi marmaza ka koma can asali ka duba, shi zai fitan maka da haƙiƙanin me aka faɗi. Don haka kun ga.